Allah Maɗaukaki yana cewa, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce da su, idan kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, Allah zai so ku. Kun ji sharaɗin ‘yan uwa, idan kuna son Allah ya so ku, to ku bi manzon Allah. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya tana karantar da mu abubuwa kamar haka. Son Allah yana haɗe da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin manzon Allah cikin maganganunsa, yi masa biyayya, inda ya hani ka hannu, inda kuma ya umarce ka ka bi. Sannan abu na biyu, wannan aya tana ƙara nuna mana wato irin mutane masu cika baki da burga a baki, su ce mu masoya annabi ne, mu muhammadawa ne, mu kaza mu kaza. Amma idan aka zo wajen biyayya, zero. Idan aka zo wajen aiki da sunnarsa, zero. Idan aka zo wajen koyi da shi a siffofinsa, halayensa, ayyukansa, gaba ɗaya zero. Amma a baki suna cewa su ne muhammadawa, su ne masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhali su zancensa ma sun yi watsi da shi, sunnarsa, karantarwansa ba a gani a tattare da su. To kaga wannan irin soyayya ce ta munafukai wanda za su zo gun manzon Allah su ce mun yi imani kai manzon Allah ne, mun shaida kai manzon Allah ne. To hatta a wannan zamani akwai irinsu. Allah madaukakin sarki kare mu daga sharrin su.